A matsayina na namiji, na san gaskiya an zalunci Natasha. Akpabio ya amfani da position ɗinsa na majalisa, kowa na jin tsoronsa, sun hukunta Natasha. Wanda gaskiya ni a karan kaina ban ji daɗi ba. Ko na san mutane da yawa ba su ji daɗin wannan hukuncin da aka yi mata ba. Duk 'yan siyasar mu 'yan anshin shata ne, abin da mai gidansu ya faɗa shi suke ansawa. Saboda in ka kyauta wa shi Akpabio, to zai yi ƙoƙarin ya sa ka a wani kwamiti da za ka samu 'yan garurruka da yawa. In baka kyauta ba, zai ware ka kamar yadda ware Natasha.
A 'yan kwanakin nan kusan ce tsawon mako guda kenan ana ta kai ruwa rana a tsakanin shugaban majalisar dattawan Najeriya Godswill Akpabio da takwararsa Sanata Natasha da ta fito daga jihar Kogi, wadda ta zarge shi da ƙoƙarin yin lalata da ita, duk da ya musa batun, wanda daga baya ma har majalisa ta dakatar da Natasha. Me za a ce akan wannan batu?
Wannan magana da zan yi, magana zan iya faɗa gaskiya, an zalunci Natasha, ko da yake mu ba mu san abin da yake faruwa a ƙasa ba. Amma magana gaskiya, duk namijin da ka ji an yi wa sharri irin wannan, to kaɗan ne ake masa sharri. Za ga 90% ɗinsa ya tabbata gaskiya ne. Sun yi wannan ƙoƙarin ba su samu nasara ba. A matsayina na namiji, na san gaskiya an zalunci Natasha. Akpabio ya amfani da position ɗinsa na majalisa, kowa na jin tsoronsa, ya yi mata, ya kyautata wa 'yan uwansa 'yan majalisa, sun kyautata mai zato, sun hukunta Natasha. Wanda gaskiya ni a karan kaina ban ji daɗi ba. Ko na san mutane da yawa ba su ji daɗin wannan hukuncin da aka yi mata ba.
Me kake ganin ya kamata a yi?
Ai tunda abin da yana kotu dama bai kamata su hukunci ba, sai abin da kotu ta yanke tukunna. Kamata ya su bar kotu ta yanke hukunci. Shi yasa ake cewa duk 'yan siyasar mu 'yan anshin shata ne. Dukkaninsu ba wani da zaka zaɓa ƙwaya ɗaya ka ware shi. Duk 'yan siyasar mu 'yan anshin shata ne, abin da mai gidansu ya faɗa shi suke ansawa. Saboda kowa so yake wai me ake cewa kura ta tsayar da na bakinta, to shi ne abin da suke yi. In ka kyauta wa shi Akpabio, to zai yi ƙoƙarin ya sa ka a wani kwamiti da za ka samu 'yan garurruka da yawa. In baka kyauta ba, zai ware ka kamar yadda ware Natasha ya ɗauke ta sa ta a kujerar ma da microphone ɗinta ba aiki. To wannan magana ce ta gaskiya, mu dai a ganin mu an zalunci Natasha.
Wasu na kallon dama sanatocin kamar kusan ɗumama kujera suke, duba da duk abin da ya shafi rayuwar talaka ba sa mai da hankali.
To me yasa na ce ma da 'yan anshin shata ne? Abin da ake ɗaya ne da abin da ka faɗa ɗin. Wannan gaskiya ne. Dukkaninmu ba na so in kira suna, amma akwai wanda zuwan su can ba su da wani amfani a gun talaka. Ba wani motion da suka taɓa kawowa tun da suka je can. Yanzu akwai ɗan majalisa da na je na ga yana ta aiki a mazaɓarsa. Sai ya tabbatar da can bai taɓa aiki a wani ce, sai ya ce shi gyaran doka ya je. Amma yanzu na je ga yana aiki a mazaɓarsa, sai abin ya ban mamaki.
Yanzu a ƙarshe, wani saƙo ake da shi ga dukkan ɓangarorin da wannan lamarin ya shafa?
To magana dai gaskiya, mu da muke musulmai a cikin wannan abin ya kamata mu ji tsoron Allah. Bai kamata mu yi tsalle mu yanke hukunci ba tare da mun san abin da ya fito. Wanda abin nan an kai kotu, to a kamata ya bar kotu ta gama aikinta.